Yau zan gabatar muku da labari ne a matsayin tsari na rubutun zube, kamar yadda bayani ya gabata cewa rubutun zube labari ne ƙagagge da yake kasancewa da kan kasance dogo ko gajere, ɗauke da jigo wato saƙo, da taurari wato masu aiwatar da ayyukan da labarin ke ɗauke da su, da zubi da tsari da salo da makamantansu. Ga labarin kamar haka. A wani gari da ake kira Saminaka, akwai wani attajiri da ya shahara wajen kuɗi da dukiya da sauran abubuwan da duk wani hamshaƙin attajiri ke tunƙaho da su. A rumbunsa kaɗai ana iya samun amfanin gona sama da buhu 1000, tun daga wake, shinkafa, masara, dawa da sauransu. Wannan attajiri haƙiƙa ya shahara, ya ƙasaita, har sai da ta kai ga gaba ɗaya yankin Saminaka ba wanda ake taɗinsa fagen arziki da dukiya mai tarin yawa kamar sa. Yana da ma'aikata masu ɗimbin yawa da suke aiki a ƙarƙashinsa, waɗanda su ke tallafa masa wajen haɓaka ko haɓakar tattalin arzikinsa. Sai dai kash, ya yi suna matuƙa wajen matsolanci. Tabbas duk wanda ya raɓu da shi ya kasance ma'aikacinsa, to da wuya sukan ƙare ta daɗi. Mafi yawa sukan rabu ne dutse hannun riga, domin za ka iya mai aiki tuƙuru, ko a nawa kuka yi jinga ba ya taɓa biyan ka haƙƙinka daidai yadda kuka yi jinga ko kuka yi yarjejeniya a kai, ko ya rage wani abu daga ciki, ko kuma ya jinkirta maka ba ka kuɗinka. Alhaji Datti haƙiƙa duk inda marowaci ya kai, to da ka kai gare shi, da ka ji labarin Alhaji Datti, to ka san ka kai maƙura. Haka dai ma'aikatansa ɗaya bayan ɗaya suke watsewa, wasu kuma su zo. Idan wasu sun rabu da shi, wasu kuma a kan tilas sukan zo domin sun rasa abin yi. Wasu kuma haka suka cigaba da juriya da haƙuri da irin halinsa. Idan suka samu dama, wasu daga cikinsu sukan sace wani abu daga cikin dukiyarsa domin su ce sun ɗau fansa ko kuma sun maye gurbin abubuwa ko kuma haƙƙoƙinsu da ya riƙe. A cikin wannan hali ana nan ana nan, wata rana sai ƙaninsa ya zo daga ƙauyensu da ake kira Garu. Ƙanin ya zo masa da labarin cewa mahaifinsu yana kwance a asibiti ba shi da lafiya. Don haka ya zo neman agaji na kuɗi da za a cigaba da yi wa mahaifinsu magani, domin mahaifinsu sai dai a kwantar a tayar. Wannan ƙani nasa da ake kira Shehu ya zo gidan ne da kyakkyawar fatar da kuma zaton lallai wannan wa nasa Datti zai agaza musu da abin da za a je a cigaba da neman magani domin neman lafiya ga mahaifinsu. Da Alhaji Datti ya samu wannan labari daga ƙaninsa Shehu, sai hankalinsa ya tashi, ransa ya yi mummunan ɓaci. Ji yake da ya cire kwabo ya ba da domin jinyar mahaifinsa, gara an yanki wani ɓangare na jikinsa a je a saida, wanda kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ba irin magiya da roƙo da kuka da hawaye da Shehu bai yi ba ga wan nasu domin ya taimaka, amma wan ya ƙeƙashe ƙasa ya ce ba abin da ya dame shi. Asali ma ruwan sha Alhaji Datti ya hana A ba wa ƙaninsa sai a sace. Sannan Kulwa matar Alhaji Datti ta kawo abinci a ɓoye ta ba shi ya ci ya sha, sannan ya tashi ya ce shi ko kwana ba zai yi ba, ya tattara ina shi ina shi ya koma Garu. Ya koma ba da daɗewa ba ran mahaifinsu ya yi halinsa, nan take ya koma ga Allah. Cikin baƙin ciki, cikin ɓacin rai, cikin takaici, wato mahaifiyar Alhaji Datti ta yi tir da Allah wadarai da wannan hali na ɗan nata Alhaji Datti da ya kasance ga dukiya iya dukiya amma ba ta da wani amfani gare su. Wata rana ta niƙi gari ta ce to ita ko sai ta je da ƙafafunta ta tabbatar da abin da ƙanin Alhaji Datti wato Shehu ya zo gaya mata cewa ya zo har gidan, amma Alhaji Datti ya masa kora da hali. Haka dai mahaifiyar tasu ta iso Saminaka ba ta zarce ko'ina ba sai gidan ɗan nata. Tana zuwa ta yi sallama, matar Datti ta anshe ta hannu bibbiyu, ta ba ta masauki, ta ba ta abinci, ta ba ta komai da komai irin yadda ya kamata ‘ya ko ɗa na ƙwarai ya wa mahaifiyarsa. Zuwa dare Alhaji Datti ya dawo daga harkokinsa na kasuwanci ya tadda mahaifiyarsa a gidan. Yana ganinta sai ya haɗa fuska ya ɓata rai. Zuwa wani lokaci haka ya zo cikin ɓacin rai yana gaishe ta kai a dudduƙe. Ta tambaye shi, shin ko ka san mahaifinka ya rasu? Cikin fushi da ɓacin rai ya ce, na sani mana. To ba ya riga ya rasu ba, me za mu iya mishi? Za mu iya dawo da ransa ne? Ya rasu, Allah ya ji ƙanshi. Ta ce, to amma ba za ka iya zuwa ta'aziyya ko ai jana'iza da kai ba? Wace irin rayuwa ce wannan? Daga buɗe bakinsa sai ya ce, inna, yadda suke ce mata kenan, me ya kawo ki? Kawai ki faɗi abin da ya kawo ki, gobe da sassafe ki shirya ki koma. Ta ce mishi, ba abin da ya kawo ni, na zo wurin mai ɗakin ka ce domin mu gaisa, kuma ta gaya min cewa kai ka hana ta zuwa, ita kuma saboda ladabi da biyayya gare ka ta haƙura ba ta zo ɗin ba, amma gare ta na yafe mata, amma kai kuma ga ka ga duniyar. Hajiya Kulu cikin firgici ta fashe da kuka, tana ta roƙon inna ta yafe wa ɗanta Alhaji Datti daga irin wannan furuci da ta yi, ta san akwai matsala. Datti shi kuma ya daka wa matarsa tsawa yana ta bambami cewa ya fahimci ba ta ƙaunarsa dama, don ya lura so take ya talauce ya dawo talaka matsiyaci kamar yadda sauran talakawan garin suke a matsiyata. Jin wannan furuci nasa ba ta san sanda ta hasala ba, ita ma ta taso ta hayayyaƙo mai, tana nuna mai kurakuransa, tana ƙoƙarin jawo hankalinsa akan cewa duk iya tsiya ko shegantaka da zai ma wasu ya kamata ya kiyayi uwa a rayuwa. Amma tunda ya ce ba zai ji ba, to daga yau ita ta gama magana ta ƙarshe da shi kenan dangane da zamantakewa ta rayuwa. Daga buɗe bakinsa sai ya ce, to yanzu na fahimci inda kika dosa, Dama na ga take-takenki tun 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 ba yau ba, to ni ma yau ta zo ƙarshe. Nan take ya jawo takarda ya rubuta mata saki ɗai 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 har guda uku. Ya ce zama da ita ba wani abu yake ƙaruwa da shi ba illa cutar da rayuwarsa da take yi. Ana haɗa baki da ita ana kwasan mai dukiya. Ta ce to shi kenan, tunda haka ka zaɓa, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Mahaifiyar Datti ta fashe da kuka, baƙin ciki da takaici, ba ta san sanda ta kwashi takalmanta za ta fice daga gidan ba. Ita kuma Hauwa'u ta yi ta yi da mahaifiyar ta kwana tun da dare ya yi, ta ce ita kuma ta rantse da mahaliccin da ya halicce ta ba za ta so ta ƙara minti 2 a gidan ba. Ita kuma matar tasa Hajiya Kulwa ta ce ita kuma duk inda Hajiya ta sa ƙafanta ita ma nan za ta sa ƙafa. In Hajiya ta fice ita ma ficewarta za ta yi. Haka suka fice tare. Shi ko Alhaji Datti ya ce a sauka raɓaɓa. Hakan ya fi nono fari. Ba a kai wata 6 da faruwar haka ba, sai ya samu wata mai suna Bintutu, wata bazawara da wani ya aura ya mata sakin wawa. Haka ya aure ta ya zo da ita gidansa yana murna ya samu yarinya kyakkyawa tsaleliya ɗanya shakaf. A sanadiyyar wannan aure sai da Alhaji Datti ya kashe dukiya na fitan hankali na ban mamaki, aure na garari na ji da gani, ya kashe mahaukatan maƙudan kuɗaɗe. Da yin wannan aure nasa sai musibu ɗaya bayan ɗaya suka dinga biyo baya. Ashe wannan mata da ya aura tana ɗaya daga cikin ire-iren matan da ake kwatanta su da masu farar ƙafa. Ba da jimawa ba daga aji wancan tirela tasa ta ƙone, sai a ji wancan gidan gonan ya ƙone, sai a ji dabbobinsa na can sun kamu da wata cuta suna ta mutuwa. Kafin shekara ta cika, kenan kafin wata 6 da wannan aure, sai da ta kai ga fiye da rabin dukiyarsa sun ƙare. Ana cikin haka, kwatsam sai Alhaji ya fara jin zazzaɓi, ciwon kai da wata irin kasalar da bai taɓa fuskanta ba a rayuwarsa. A sanadiyyar haka ya ce shi ba zai je asibiti ba. Aka dinga kiran masu magungunan gargajiya, suka yi suka yi iya yinsu, kullum kwanan duniya ciwo, cuta sai daɗa ƙaruwa take yi. Kafin ka ce me, Alhaji ya rame, ya zube, ya zagwanye. Ala tilas aka fara bibiyan ƙananan asibitoci a banza. Aka bi manya-manyan asibitoci a banza. Aka fita da shi ƙasar waje, haka aka je aka dawo duk a banza. Kullum ciwo sai daɗa gaba-gaba yake yi. A cikin wannan hali na gwaje-gwajen da ake yi, aka gano cewa Alhaji ya kamu da cuta mai karya garkuwan jiki. Don haka babu wani abu da ya rage illa ya riƙa ɗaukan magani har zuwa lokacin da rai zai yi halinsa. Shi kuma ya ƙi yadda da wannan shawara tasu, ya koma gida, ya ce a dawo da shi gida, ya zo ya ci gaba da bibiyan magunguna Tun daga na masu maganin gargajiya zuwa bokaye zuwa 'yan tsibbu da kuma sauran malamai masu ba da magunguna na rubutu ko tofi ko ƙulli ko sassaƙe ko saiwa ko hayaƙi da makamantansu. Kafin shekara 2 su cika da wannan hali da Alhaji ke ciki, har sai da ta kai ga babu wani abu da ya saura na dukiyarsa illa gidan da yake ciki. Wannan mata kuma a daidai wannan lokacin ashe ta tara dukiya iya dukiya daga dukiyarsa, ta washe ta kai ta ɓoye a ƙauyensu. Da ta ga cutar tasa ba mai ƙarewa ba ce, ita ma haka ta silale ta gudu abinta. Alhaji ya rage daga shi sai mai taimaka masa mutum ɗaya da shi ne ya kasance mai tsananin haƙuri da juriya na irin miyagu ko munanan ɗabi'un Alhaji Datti. Kwatsam sai Alhaji ya yanke shawarar ba abin da ya saura illa ya koma ƙauyensu Garu ya je ya nemi gafarar mahaifiyarsa. Da haka sai ya yanke shawarar a siyar da wannan gida, ya ɗauki wannan kuɗi su koma ƙauye, ya koma ga iyayen shi ya roƙi gafara wurin mahaifiyarsa, sannan kuɗin a gyara gida a siya abinci, ya zama sannan ya ci gaba da rayuwa har zuwa mutuwarsa. Wannan yaro nasa ya amince da hakan, wannan shawara da ubangidansa ya ba sa Alhaji Datti. Aka ɗauki takardun gida aka je aka sayar da wannan gida da ya kamata a siyar sama da miliyan 20, amma aka siyar a miliyan 10. Waɗanda suka siya gidan suka kira wannan ɗan aikin nasa suka zaunar da shi, suka fara mai tambayoyi: tun da kake tare da Alhaji, da me da me ka taɓa amfana da su? Ka yi gidan kanka? Ya ce a'a. Kana da motar kanka? Ya ce a'a. Ya yi maka aure? Ce a'a. Da me kake taimakawa iyayenka? Ya ce ba wani abin da yake taimakawa iyayen shi. Asali ma sai in dai wuya ta wuya ya koma wurin iyayensa su taimaka mai da abin da zai zo ya warware matsalolin da ke gabansa. Da haka suka ce to lallai kam duk duniya ba sakarai irinka. Abin da za a yi, tun da ya baka wannan takardu na gida, wannan kuɗi miliyan 10, ga miliyan 7, mu za mu san ƙasar da za mu kai ka, ka je ka ci gaba da rayuwarka a can, ka kama sana'arka. Miliyan 3 kuma za mu je mu bi malamai, za a san yadda za a yi, ba wani abin da zai faru. Haka wannan ya amshi wannan shawara tasu, ya anshe wannan kuɗi, ya gudu ya bar Alhaji shi kaɗai. Haka dare ya yi har gari ya waye, ya kwana cikin ƙazanta. Washegari suka zo da lauyoyi suka ce sun zo a fita musu daga gida. Haka suka ɗauke shi suka kai shi bakin kasuwa suka ijiye shi suka tafi abinsu. Ranar kasuwar garin ce, 'yan kasuwa da suka zo kasuwanci daga Garu sai suka gan shi, suka shaida shi lallai wannan Alhaji Datti ne. Da haka sai suka ɗauke shi suka kai Garu. Mahaifiyarsa ta ce ita alakata ba ta san shi ba. Aka yi juyin duniyan nan tun ranar farko har zuwa rana ta biyu har zuwa rana ta uku, mahaifiyar nan ta ce ita fa ba ta san shi ba, ko ruwa ba za a ba shi ba a gidan. Daga ƙarshe aka shawo kanta ta amince ta karɓe shi hannu bibbiyu ta ci gaba da kula da shi. Ta yafe mai duka laifuffukan da ya mata, ta ce kuma ya rage gare shi in ya samu lafiya ya yi ta istighfari, ya yi ta roƙon Allah, in ya samu lafiya ya yi ta roƙon Allah ya yafe mai dangane da irin halin da mahaifinsa ya rasu yana riƙe da shi a zuciya.
Tun daga nan ne fa al'amari suka ci gaba da tafiya a haka da daɗi ba daɗi, zuwa wani lokaci Alhaji Datti shi ma ya ce ga garinku. A tarihin Alhaji Datti, ɗaya daga cikin abubuwan da ke harzuƙa shi shi ne malamai su zo su mai maganar zakka, ko a zo neman gudunmuwa na gina masallaci ko hanya ko gyaran gada, ko a ce ga maƙwabci bai da lafiya ya kawo taimako ko aron mota a kai asibiti, ko haihuwa ko suna ko biki ko wani abu. Alhaji Datti baya zuwa ta'aziyya, baya zuwa jaje, baya zuwa barka. Duk wata hulɗa da maƙwabta kan yi ga maƙwabtansu, ba ruwan Alhaji Datti da wannan. Tsakanin shi da maƙwabta daga gori sai musgunawa sai izgilanci sai baƙaƙen maganganu. Haka rayuwarsa ta kasance har zuwa lokacin da ba da jimawa ba shi ma ya ce ga garinku. Tambaya ta gare ku a nan ita ce, a tunaninku wane suna ya kamata a kira wannan labarin? Za mu iya kiran labarin ƙarshen alewa ƙasa? Ko mu ce duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba? Ko a ce wa labarin jiki magayi? Kowane suna ya kamata a kira wannan labarin da shi? Sannan wane ne babban tauraro a wannan labarin? Sannan kuma su wane ne ƙananan taurari a wannan labarin? Shin akwai salo a cikin wannan labarin? Misali, akwai karin magana? Ko wasu irin kalmomi aka yi amfani da su? Sauƙaƙan kalmomi ne ko kalmomi masu tsauri masu wuyar fahimta? A nan zan dakata cikin wannan shirin naku Yakubu Muhammad Harun. Na gode.